Ba su kai shi ba. Wai ta buɗe gabanta ka kalla.
Waƙa in yayi.
Kaga in yayi. Haba jama'a. Wallahi ko yarinya ce karama jaririya ba za ka ji daɗi ba a baka ita tsirara. Haka ne? In dai mutum ba zuciyar shi ta lalace ba, da an baka yaro tsirara za ka ce a sa mishi me?
Wando.
Saboda walaqad karramna. To shikenan, tunda an gane karatun mu je gaba kaɗan. To don haka dai idan mun kalli wannan gaba, wannan mutum wannan mun karanta cewa in ka ba diyarka mutum mai tsoron Allah, in yana son ta zai girmama ta, in ma ya kyamace ta dai ba zalunci. Idan muka duba dukkan auren manzo sallallahu alaihi wasallama, aure ne na tausayi da jin kai. Auren manzon Allah aure ne na tausayi da jin kai. Tambaya shine, kai kaya auren tausayi da jin kai? Ka auri yarinya wanda iyayenta talakawa ne don ka riƙa taimaka musu. Ana ganewa? Yawwa, ba gori tsakaninka da sirikanka, wai don ka ba sirikinka riga ka mai gori, ai ya ma abin da har abada ba za ka yi mashi ba. Ba da ya haifi ɗiya ya baka ba, ai ya sha kanka. Yawwa, rashin kunya za ka iya yi in baka da kunya, amma duk wanda ya haifi ɗiya ya baka ya riga ya sha kanka. Sirikinka ubanka ne, in za ka bi shi ka bi shi. Ko maimaita, sirikinka ubanka ne, in za ka bi shi ka bi shi. Da Hausa nake yi.
Ba zagi ba ne.
Yawwa, in za ka bi shi kawai ka bi shi. Bare ka za kana ka faɗa da ka faɗa da shi, kana ganin ka taimake shi, a'a ya taimake ka ne. Ba shi baka aure ba, ya taimake ka. Kar mu ɗauko wani tunani na banza cewa wai ai ni na taimake shi na aure shi, to ka bar shi da kayan shi. Wallahi mun ɗauko wasu maganganu na aro marasa kyau na rashin kunya. Da daga nesa za ka tuba takalmi in ka ga sirikinka, kana girmama shi, ɗiyarsa tana girmama ka, ka rena shi, yakka menene yarsa ta rena ka, kana musu kallon buri suna ma kallon ayaba. Ka kosan buri zai ci me? Allah ya sa a gyara. Auren manzon Allah duk kakaf aure ne na tausayi da aure ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da jin kai da kuma da'awa. Ya auri Safiya ba Yahudiya. Safiya ba Yahudiya, ƴan uwanta sun ga yadda Annabi ya girmama ta. Mafi yawan matan manzon Allah zawarawa ne in ka cire ummuna Aisha. Mun gama gaba ɗaya na wannan ɓangaren. Na takaita ne saboda yanayin abubuwa. Idan muka je na biyu, shirya ya mace da tattalinta daga ɗiya zuwa uwa. Ana ganewa ta hanyar bin shari'a. Idan za ka bi shari'a za ka auro mata uwa ta gari a ƙarƙashin tunkahul mar'atu li arba'in. Duk mun ji a baya ko? Mun riga mun wuto wannan. To sai mu je gaba kaɗan da ainihin bin tsari na tarbiyya. Hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, domin wasu na ganin cewa idan ka haifi 'ya'ya da yawa ko kaza kana ba su abinci wahala kake. A'a, mu ba wahala muke yi ba wallahi. Ana ganewa? Wallahi ciyar da 'ya'ya da muke ba wahala muke ba, ciyar da mata da muke ba wahala muke ba. Ba abin da ya fi daɗi ka gama taka ta yi ɓulɓul, ta yi fresh, ta yi kyau. Malam, ka siyo sabulun wanka na zamani, matarka ta samu laushin fata. A to fatar wani ce ko taka ce? A to ana jayayya da kai akan sabulu har ka bari a jika kai da matarka akan kuɗin ce ba ne. Wannan ba abun kunya ba ne? Ai yi asaran maza. Ka bata kuɗi kawai, ko rigima kuka yi wallahi ka bata kuɗi ka gani. In ka dawo za ta san da zuwa. Faɗan ya me? Ya wuce. Ana ganewa? Wato matarka kakkai bakin ciki ta yi arziki. Idan matarka ta ɗan farɗe ka kuɗin cefane, ta karɓe kuɗin cefanenka, misali 1000 ne, ta ɗan ba wai sacewa ce ba, ta ɗan ɗauke 200 a 1000n, 200n zai koma ga 'ya'yanka ne. Yau ta ɗan farɗa ne don taimaka wani aiki da baka yi ba. Yanzu misali ina da yara 'yan mata, misali yaushe yara 'yan mata za su zo waje na su ce in ba su kuɗin fat da ire-iren wannan? Har yanzu mu mutanen da ne. An lura? Su je wajen uwarsu, to ka talauta ta, ba ta da komi, sai ta ce bari je wajen babanku. Har yanzu dai karatun ya dawo maka, labarin da baka son ji na pad sai ka ji shi. Labarin diyarka tana amfani da pad da yan wasu kulakulan kaya can ciki, duk ba sai ka ji ba. Ba matsalar ka bace. Jama'a muna ganewa? Ba buƙata.
Idan ka gina matarka tana da hali, sai ta riƙa maka solving wa'annan problems ɗin. Idan kuma ka bari, sai saƙon ya zo kunnanka, ka ji cewa ashe yara sun balaga. Idan bai kamata ka ji ba, dai a baka labari cewa akwai mai zuwa wajen wanci. Allah ya ji kan iyayenmu, akwai hangen nesa. Karatu kowa da nashi, karatun uwa daban, karatun uba daban. Amma yanzu mun cakuɗe karatun wuri ɗaya, baya daɗi. To idan muka je a gurguje, Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man ala jariyataini, wanda ya ɗauki nauyin 'yan mata guda biyu. Nan jariya ba baiwa ba, a'a, an haifan maka 'ya'ya mata guda biyu, sai kai ɗauki nauyinsu hatta tabluga, har suka balaga. Ja a yawmal qiyamati ana wa huwa ka hadhihi. Annabi ya ce ni da shi haka za mu zo ranar lahira. Kun ga sakamakon ciyar da 'ya'ya mata guda biyu kawai. Kana son kai yanzu wani sallah za ka yi kai haka da Annabi? Ka kai Annabi sallah ne? Kai kana da wani sadakar da za ka yi ko wani aiki da za ka yi haka da Annabi? Kana da shi? To ka ciyar da 'ya'ya mata guda biyu. Yanzu wanda ya san wannan, za a haifan mai ɗiya mace ya zo na bambami? Eh, an haifan mai ɗiya mace ya zo na zagin mutane. Eh, ya mace aka haifan mai amma yana zagin mutane, ya zage ta, ya zagi iyayenta. Dama uwarki haka take, ba ta da aiki sai haihuwa 'ya'ya mata. Shi yasa mata haifi matar ka ai. A ka ji shegantaka, wai uwarta ba ta da aiki sai haihuwa 'ya'ya mata. Uwarta ba ta da aiki sai haihuwa 'ya'ya mata, shi yasa ta haifi matarka. Inda ƙato ta haifa, ba sai da ku haɗu wurin dambe ba? Ta haifa ma mata kuma ka zage ta saboda shegantaka. To ka ji sakamakon da za a ba mu, mu da muka yadda mu haifi 'ya'ya matan. Wanda ya ɗauki nauyin 'ya'ya mata guda biyu har suka balaga, ranar lahira zai zo ni da shi a haka. Kaga tun nan tarbiyya ta fara, bayan ka auro mata uwa ta kware ko a ƙarƙashin me tunkahul mar'atu li arba'in. Idan an wuto nan yanzu an yi aure shekara 1 ne dama haihuwa yanzu, ko wata 9 ma, ko ba haka ba? Yawwa, matsalar da ake samu, bari ake kowa ya ƙosa. Da ko ana aure kowa yana ƙarami, ko ba haka ba? Da amma yanzu an ruɗe ka wai cewa kada ka yi aure sai ka gama karatu. Ka rasa me alaƙa aure da karatu. To in kai auren daina karatun kake? Ya aka yi bayan aure ka gane karatu, ka je kai masters, ka je kai PhD, ka je kai kaza, ya aka yi? To inda ka yi auren tuntuni bai hana ka gane karatu. Jama'a muna ganewa? Gazawa ce ta same mu a Najeriya. Bai kamata ba a ce sai faɗa da juna. Irin ƙungiyoyin addini har yau ba su sama mana makarantun matan aure ba, wadda matan aure tana iya zuwa ta primary school ko da ba ta ba, matan aure tana iya zuwa ta secondary school ko da ba ta ba, matan aure tana iya ta jami'a ko ba ta ba. Akwai wani malamin musulunci da aka ce yayi jami'a ta matan aure zalla. Wallahi na mashi addu'a Allah ya saka masa alkhairi, ko muna fatan wasu su koyi da shi. Ana ganewa? Akwai wadda tana JS2, za a dakatar da karatunta a yi mata mai aure. Gobe da safe kawai sai a ga amarya ta fito daga ɗakin amarci ta wuce JS2 kamar yadda take, ta yi mutaba'a. To da za a aure da yara da wuri. Amma yanzu yarinya an ce ta tsaya ce karatu, idan aka dace mai kiba ce, sai ka ga suna rige-rigen tashi ita da balan-balan. Ƙwarai kuwa, ta yi jibgegiya. Daga lokacin da yarinya ta ga kafaɗar ta ɗaya da uwarta, dole fa ɗan samu wani abu, ko ba haka ba? Dole a samu matsala. Mu gaya kanmu gaskiya. To kaji, aure baya hana karatu, kai dai kawai in baka da kuɗin karatu baka da shi. Mu gaya kanmu gaskiya. Mu ne yan ali marriage. Allah shiga ta mana.
Shekara nawa shi?
Shekara 19 na shiga ta 20 kawai ne aure na. Shekara 19 na shiga ta 20. An haifi yaro, yaron farko an haife shi ni ma shekara ta 21. Kun gane karatu? Eh? Yawwa. Wannan shine. Kuma na ci gaba da zuwa makaranta. Makarantar ma ta gaske ta addini ina ganewa, tunda ni ban boko ba, karatu addini ne dan gwargwado shi ma. Kuma ina zuwa ina ganewa a haka din dai. To kaji, da Allah ya tashi gwada man aya, duk ribubin da ake na harkar duniya sai Allah ya banni ce sai an jima. Na yi ta wahala, na yi kuma ta wahala. Aka zo mace ɗaya, mace biyu, mace uku, mace hudu, ‘ya'ya sun haura 20.
To da Allah ya shigo cikin lamarin, to sai dai alhamdulillah muke cewa. Sauran karatun ba zan gaya muku ba, domin waye yake yi? Allah ne. Annabi ya ce salafatun haqqun ala Allah aunuhum, mutane uku Allah ya alƙawarin zai taimake su. Daga ciki akwai annakihu allazi yuridu al-afaf, wanda ya aure dan ya kame. Tabbas aure yana kawo arziki, ba cewa muka wanda ya aure zai yi kuɗi ba, a'a, ba mu faɗa haka ba, wannan fassara ba ta mu bace. Amma fa wanda ya aure ba zai wulaƙanta ba, wannan ita ce fassarar mu. Wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allah min fadli. Ma ma'anal gina? Allah zai wadatar da kai da abin da zaka ci. Allahumma inni as'aluka al-gina wal afafa. Ana gane wannan? Don haka mu riƙa fahimtar nassi a yadda ya zo. Mu ne yan early marriage. Idan wani gidan talabishin yana so ya magana kan early marriage, ya neme mu. Amma kar ka je kana ƙarya. In kana da gidan rediyo, muna da mimbari, za mu ƙaryata ka. Ma iya kiran sunanka ma mu ce ƙarya kake yi, early marriage bai kawo matsala, ƙarya kake yi. Wallahi yadda baka ji kunya ba ka ba za mu ji kunya ba. Kuma za mu gaya maka tara 'ya'ya is not a problem. Ka faɗa mu faɗa. Aha, you talk, we talk, you speak, we speak. Na so the thing go be. A'a, ai kowa na da baki. Kun lura? Wallahi jama'a, an rena musulunci. Dan jarida fa wasu yake magana kan musulunci. Dan jarida, ina alaka dan jarida da musulunci in dai ba musulunci ya karanta ba? Ka zo kana zagin musulunci. Kai mutane sun tara 'ya'ya kaza kaza suna faɗan daba. A'a, wani ɗan daba da aka kama shi kadai uban shi ya haifa, yana ta kashe mutane. Aka ce mutum nawa ka kashe? Wannan a Kano duk kun gani a media. Ya ce bai san iyaka waɗanda ya kashe ba. Ka taɓa yin makaranta, ka iya karanta Ƙur'ani? Ya ce ko ɗaya. Ka taɓa yin makaranta? Ya ce shi iyayensa ba su taɓa kai shi makaranta ba. To ka ji inda matsalar take, ba yawan 'ya'yan ba ne. Yawwa, senior secondary kawai ina da yara 10. Senior secondary kawai, senior kawai, banda engineer, banda kuma sauran ma ban kirgawa, sai dai a zuba kawai. Ba wani yaro ɗaya out of school. So don haka bai yiwuwa ka zo ka kawo mana tunaninka mu karɓa. A'a, an fahimta? Kar ka kawo mana tunaninka. Nan gaban na fara producing likitoci, injiniyoyi, ba kasan ba an kiyaye ni ba. Nan gaba zan iya kafa gari a ban local government. Ko ba haka ba? Yawwa, kuma yanzu duk ɗan takara dole bi ni a hankali dan ina iya kare shi. Wato mai muke so mu ce, a daina wa musulunci ƙarya. Idan mutum yana da magana kan wannan gaba ya neme mu maimakon ya mana ƙarya. Allah ya gyara zuciyarmu. Ɗaya hadisin annabi ya ce wanda yake da 'ya'ya mata guda uku, 'ya'ya mata guda uku, fasabara alaihinna, ya haƙuri da su, wa at'amahunna, ya ciyar da su, wa saqahunna, ya shayar da su, wa kasahunna, ya tufatar da su, min jiddatihi, amma daga ƙoƙarinsa ba cuwa-cuwa ba, kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama, za su zama masa hijabin kariya daga wutar ranar tashi alƙiyama. Ana ganewa? Yawwa, 'ya'ya mata guda uku, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka tufatar da su, daga ƙoƙarinka za ka samu kariya a wurin Allah ranar tashin alƙiyama daga shiga wuta. In ka gaban fassara ba, to bayanin da na ina jin ya gamsar da kai insha Allah. Na gaba, yanzu mace an riga an haife ta, an aure ta, ko a ƙarƙashin tunkahul mar'atu li 40. Bayan shekara ɗaya an riga an haihu, gashi ma an riga an haifi 'ya'ya mata ko? Kuna gane matakin da nake bi? To mu je gaba. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Yanzu an riga an haihu, za a haihu ne ki aje wa mijinki dan ki bar shi da wahala? Zai yiwu? Wata ma wurgar da 'ya'yan za ta tafi wani wuri. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun, Allah zai tambaye ta. Kaga wannan shine gaban tarbiyyar da ake magana, shine role na mace. Ana ganewa ko? Eh, mace mai kiwo ce gidan miji, kuma Allah zai tambaye ta. Ga wata magana na kawo, uwa makaranta ce, idan ka tattale ta ka shirya al'umma mai kyakkyawan tarbiyya ko mai kyakkyawan kallo. Ina za mu gane wannan? Wancan da ya ce al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi. Eh, ita mace da ka gani makaranta ce, amma fa idan ka tattale ta. Don haka da ka ga mutum ya ɗora wa ɗiyarsa talla, ka san bai da hankali, yana cikin mahaukata. Ya mace ka ɗora mata talla saboda wulaƙanta ɗan adam. Wato gwamnatocin ƙasashenmu ba sa aiki, ana violating right ɗin yara.
Waɗanda suke ƙarya cewa wai child labor ko yaro a menene ya za a ce da Hausa? Labor, bauta daban, child labor ya za a kira shi da Hausa? Aikin yaro, yara su yi aikin bautar da yara. Amma dai labor ai san abin nan ne. Wato sanya yara dai aiki. Yaro bai kai aiki ba sa shi aiki ko? Ka je ka duba gidan 'yan boko, ka ce ni na baka wannan, ka duba gidan 'yan boko, a cikin gida 10 da wuya ka fidda gida ɗaya da baya da child labor. Da ita za a fita campaign against child labor, kuma tana da yara gidanta, yara guda uku, dukkansu children ne. Da Allah, wannan ba contradiction ba ne? Ba abin nan tuka da warwara ba ne? Ga 'ya'yan mutane kin aje a gidanki suna muke wanke-wanke, kuma wanda ke aka je campaign na abin nan against abin nan child labor. So don haka rashin hankali ke sa mutum ya ɗora wa ɗiyarsa talla. Wulakanci ne, kuma wulaƙanta ɗan adam ne. Kai ko da ma namiji ne bai dace ba, amma gara ka ɗora wa ɗa namiji tallar goro da ka ɗora wa mace tallar goro. An samu daga Shuraihul Qadi. Shuraihul Qadi wani babban malamin musulunci ne, alƙali, wanda ya auri wata mata da ake cewa Zainab. Ya zauna da Zainab tsawon shekara 20 ba damuwa ba ƙorafi. Ina so ku yi underlining wannan. Shuraihu ya zauna da Zainab shekara 20 ba damuwa ba ƙorafi. Wata rana ya zo gidansa ya tarar da wata tsohuwa tana ta yi wa matarsa faɗa, tana mata holo: wance kaza ba ki da tsafta, wuri kaza ba ki kula ba, kaza ma naki ya lalace, tana ta faɗa. To bayan sun gaisa ya ce, wace ce wannan? Aka ce surukarka ce wance, ita ce maman matarka Zainab. Ai tabbi, yanzu wannan aure zai yiwu? Ka auri mace maman bata san ka ba? Ai list za a baka, gwaggwa ta tudu ka gaido ta, in na ta gangare ma ka biyo. Allah ya gyara zuciyarmu. Bayan sun gaisa ta ce, ya ka samu matarka da muka aura maka Zainab? Ya ce madalla da Zainab a matsayin mata. Ina so ku riƙe wannan, madalla da Zainab a matsayin mai mata. Eh, ga abin da ta faɗa haƙiƙa, ya ce kin yi horo, kin ba da tarbiyya, kin yi horo, kin kyautata ba da tarbiyya. Ana ganewa? Ba wai ita uwar ke yaban yarta ba, mu yarmu tana da tarbiyya, don haka kai dai kila gidanka ta lalace. A'a, tun a nan ya nuna ke ma baki da tarbiyya. Duk wanda kaga tana kare nata ko yana kare nasa, akwai matsala. An gane karatun? Duk wanda kaga yana kare nashi. Ya tambaye ta, tambayarsa ta, ya ka samu matarka Zainab? Ya ce madalla da ita, shekara 20 ba korafi. Bi ma'ana dai madalla, kin yi horo, kin ba da tarbiyya. To kaji, Allah ya saka maki da alkhairi. Eh, to wannan kenan. Kawai dai abin da nake so in kai mana ƙarshe akan wannan maganar Shuraihu. Shuraihu ya zauna da Zainab shekara 20 ba ƙorafi. Wasu mata da suka taimaka wa musulunci ta hanyar ƙero mazaje, kun taɓa jin labarin ƙira? Ƙira nan za a san ƙira mana, ƙira a ƙero abu. To amma ƙirar kala-kala ce, ba sai da ƙarfe ba. Akwai sun'ur rijal, ana ganewa? Duk inda kaga wani babban malami daga hannun mata yake. Duk inda kaga wani babban mai kaza daga hannun wa yake? Matan da suka ƙero mazaje. Wasu mata sun taimaka wa musulunci ta hanyar ƙero mazaje da tarbiyyantar da 'ya'yansu har suka amfani duniya. Jama'a, muna ganewa? Yawwa, shi yasa akwai wata muhadara, ban san ina za ku same ta ba, tarbiyya daga ƙofa huɗu take zuwa. Idan ɗaya ya sakaci an samu matsala. Tarbiyya daga uwa da uba ɗaya kenan ko? A gurguje a riƙe wannan. Tarbiyya daga uwa da uba, sai kuma tarbiyya daga society ko environment, makwabta. Tarbiyya ta uku, malaman makaranta islamiyya da boko. Gaba ta huɗu ta tarbiyya shine gwamnati. Kowane ya ɗauki 25%. Kamar gwamnatin Najeriya ba ruwanta da tarbiyya, ƙarya take, wannan mu wuce shi. Ba ruwanta da tarbiyya. Ko da aka ce correctional center, ba a taɓa samun ɓarawan kaza da ya shiga prison ba a Najeriya ya gyaru. Yana shiga zai fito ne kawai a ɗan fashi, maimakon a koya mai sana'a a ciki. Allah ya gyara zuciyarmu. Jama'a, muna ganewa? Makwabta ba sa contributing wajen tarbiyya abin da ya kamata, kamar yadda da iyayenmu dattijo ɗaya na controlling unguwa, shi yasa aka gyaru. Uwa da uba Sun ɗauka ana haihuwa 'ya'ya ne don su yi talla. Kaga wannan ma tuntuɓe ne, suƙut ne insani, lalacewa ce ta ainihin ɗan adam. Muna gane wannan? Malaman makaranta salary kawai suke kallo ko su yajin aiki, ba sa aikin da dedication da kuma kishin son haifar da al'umma kamar yadda na da suka yi. Wannan a taƙaice kenan. So don haka matan da suka ba da gudunmuwa, akwai mahaifiyar Imamul Bukhari wanda ta haife shi shekara ta 194, aka haifa ma wani bawan Allah ɗa, ya sanya masa suna Muhammadu ɗan Ismail. Ba a daɗe ba ciwon ajali ya kama baban, sai ya faɗi ya mutu. Amma lokacin da zai mutu ya gaya wa matarsa wata magana mai tsada. Mata ku ji wannan dan ku ne matsala a nan kuma. A to tun da karatu ya biyo kanku ba dole ku ji ba, ba dole ba, saura ki toshe kunne. Ya gaya wa matarsa ya ce kuɗin da nake da shi wallahi babu dirhami ɗaya ko dinari ɗaya na haram. Kun gane magana? Dan baka ciyar da ɗa da kuɗin haram kuma ya bi Allah, bai yiwa wallahi, bai bin ka bai bin Allah. Duk ɗan da ya ci haram sai ya fanɗare. Wannan haram zai sa shi aida ko ya kama sata, aida ko ya kama wata mummunar ɗabi'a, saboda ya ɗan ɓantalo haram gwargwadon abin da ya ci. Eh, na yaran naku. Very unfortunate, a yanzu wanda aka ciyar da halal ɗin shi ke da wuya samuwa, domin yanzu yaki mai halal yaki mai haram. Allah ya gyara zuciyarmu. Ya ce mata dukiyata babu dirhami na haramun, babu dinari na haramun. Da wannan ta yi nasarar bashi tarbiyya har ya samu takobi ko lakabin Amirul Mumini na fil hadisi. Duk wanda ka ga yana sukar Imamul Bukhari babu shakka jahili ne, bai san aikin da Imamul Bukhari yawa duniya ba. Idan muka matsa a gurguje, akwai mahaifiyar Imamu Shafi'i, ita ce Fatima 'yar Abdullahi Al-Azdiya. Bayan haihuwarsa da shekara 2 mahaifinsa ya rasu. Me yasa nake kawo muku mahaifin da ya rasu? Ki sani cewa ko mijinki ya rasu kina iya successfully ki kai ɗanki tudun na tsira. Mafiya yawan mata a yau idan mazaje suka mutu suka basu da 'ya'ya sai dai su kama bara a media, babu idea na abin da za a yi. To kaji, to a nan ne fa ta dage ba dare ba rana, inda ta ji labarin wata makaranta fitatta sai ta kai Imamu Shafi'i, inda ta ji wani majalisin malamai sai ta kai shi, har ya zama abin da ya zama. Na so in kawo wannan misalai da yawa, matan da suka yi nasarar kero mazajen ƙwarai. Wallahi ko nan Najeriya muna da misali. Wai idan mutum ya tashi zai yi ƙarya sai ya ce wai ɗan Fodiyo jihad, ko kuma ya ce maka Fulani jihadis ko kaza. Ƙarya ne. Mahaifiyar Shehu Usman dan Fodiyo malama ce, koyar da mutane take a gida, tana koyar da mata dandazo dandazo, tana koyar da yara 'yan mata da yara ma samari. Mahaifiyar Sheikh Usman ibn Fodiyo, maimakon a gaya maka irin tsatsan da ya fito da dagewar da iyayensa suka yi suka mai da shi malamai, amma da yake mu ake so a soka sai a kawo cewa kawai jihadi ne. Idan muka je gaba ta uku, matan da suka yi nasara a gidan aure, tambaya a nan, ta hanyar bin kyakkyawan salo na samun yardar Allah da mallakar mazajensu da samun yardarsu. Mun ji wannan magana? Mata an dawo kanku. Matan da suka yi nasara a gidan aure, na farko sun bi salon da ya dace kenan, ba boka ba ɗan bori, ko ba haka ba? Sun bi hanyar da ya dace, sun samu yardar Allah, sun samu yardan mazajensu. Suwaye matan da suka yi nasara a gidan aure? Mecece nasara gidan aure? Matar da ta yi nasara gidan aure ita ce wadda take ƙaunar mijinta, wadda take ƙaunar mijinta, to wannan ta ci nasara. Ana ganewa? Idan baki son mutum ki rabu da shi. Yauwa, ko namiji yana da mandate, yana da dama ya canja ki a matsayin mata. Wance zamana da ke shekara kaza zuwa kaza mun zauna lafiya, aure bauta Allah ne, mun zauna gashi har mun kawo yau, amma wani dalili ya sa ina so in canja ki. An fahimta ai? Shi yasa dan abin da ka bata na gwalagwalai da yan gidan da ka sai mata da yan kuɗaɗe, Allah ya ce wa yana rattu mustibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Kaga nan duk ana magana akan abin da kuka ba su, kar ku karɓe. Can baya in ka koma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa kurha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an waja'ala Allahu fihi khairan kathira. Sai ka dawo wa in aradtum istibdala zawjin. Muna gane wannan? Yawwa.
Kaji, mace za a iya canja ki kuma ba a yi laifi ba, Allah ya bada dama a canja ki, amma fa ka ko rinka canja mata kuma, domin Allah ya la'anci mai ɗanɗana mata ya saki. Wannan kuma shegantaka ce da aka yi abin nan, kuma dai abin zargi ne a musulunci. Allah ya gyara zuciyarmu. Matar da ta samu nasara gidan aure ita ce wadda take ƙaunar mijinta, ta iya faɗa masa cewa wane ina ƙaunarka, tana son shi, amma wai saboda ƙauyanci da gidadanci ba ta iya cewa tana son shi. Wani fa idan mace ta ce wane ina ƙaunarka, inda zai je ma sai ya manta saboda daɗi, wai ina ma za ni saboda jin daɗi. To kaji, gashi dai muna karanta Nobel, amma la yusmin wa la yughni. Karatun Nobel soyayya ce bula, soyayya ce ta ƙarya. To kaji, ga kallon labari na wane ne kibiyar zuciyata, manyan mata. To wannan wani abu ne shi baka.
Wani fim ne sabo ya hito.
To Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai tana ƙaunar mijinta, ta iya gaya masa cewa ina ƙaunar ka, ta tabbatar masa cewa tana ƙaunarsa, ta iya ƙulla kyakkyawan alaƙa. Wannan ma yana so ku ja layi. Wata mata fa alaƙar ta da mijinta guda biyu ne, kuɗin cefane da kwanciya. Kuɗin cefane da kwanciya. Wallahi ba ina son in ainihin munana abin ba ne, amma don Allah idan aka tafi gidan karuwai, menene abin da ake yi? Abu biyu ne, kuɗi da za a bata da kuma kwanciya da ita da za a yi, ko? Haka ba aure kenan ba. Bai yiwa a ce alaƙar ki da mijinki kin siffanta ta da alaƙa da karuwa. A bata kuɗi a yi mai a kwanta da ita, yana baki kuɗin cefane yana kwanciya da ke. Matar da ta yi nasara gidan aure tana ƙaunar mijinta, ta iya gaya masa cewa tana ƙaunarsa, ta tabbatar masa cewa lallai lallai tana ƙaunarsa, ta iya ƙulla kyakkyawar alaƙa da mijinta, ta iya dafa masa a dukkan fagage, kowane fage na rayuwa ta taimake shi. To kaji, ta zame masa mafi kyawun aboki. Mijinki abokinki ne ko koke daban shi daban? Kina da abin nan friend a waje, me ma sunan aboki da suke faɗa? Akwai wani wai bestie. Allah ya yi magana kan bestin nan fa, domin bestin nan da kuke gani bala'i ne, shaidani ne. Allah ya ce wala muttakhizati akhdan. Allah ya zargi ba matayen da suke riken abokai ba, wai bestie. To shi wannan na gida menene shi? Wancan na waje bestie, na gida fa me sunansa? Kai, shaidan, shaidan babba ne kaji. Allah ya tsare mu. Ta girmama shi, ta ba shi kulawa ta musamman, ta girmama sirrinsa, kowace gaba mai zaman kanta ce. Eh, to kaji, wai abin da take so kullum ta riƙa ba da labari, wallahi ne yanzu ma ba ya da aiki, abinci ma da kyar muke ci. Kai, wannan yar talla asiri, mata mai tallata asirin miji. Allah kar ka jarabce mu da irin wannan mata. Eh, ita ma Allah ka shirye ta. Allah ya hore ma ka kawo komi an ci shiru, ya jarabce ka kuma duk duniya an sani. Me amfanin irin wannan matar? Kuma wai matar da take ɗaukan sirrin mijinta tana kaiwa gidansu, wai tana wai buƙatar a tuna mata cewa ita jahila ce. Ai ba sai an tuna miki ba, ai ba buƙata, ke ma kin sani jahila ce din mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta rasu mijinta yana mai yadda da ita za ta shiga aljanna. Wace ce ta shirya zuwa aljanna? Kun shirya ne? Za ku aljanna? To ki je ki nemi yardan mijinki. Annabi ya ce da zan umarci wani ma wani sujada, ba ɗa zan sa wa iyayensa sujada.